إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sanarwa ta gabata a ɗazu, a yau insha Allahu ta'ala a kuma wannan lokaci mun yi alkawari na gabatar da ɗan tsokaci da kuma martani ga ɗaya daga cikin 'yan uwa ko malamai a wannan jiha dangane da wannan dambarwa da ake kaiwa da komowa a kai na batu na hadithul khitan. A ɗazu na wajen aiki wani ɗan uwa ya tura min lecture da Dr. Umar Kani ya yi dangane da abin da ya shafi mas'alatul khitan, batu na shayi. Ya yi ƙoƙari wajen gabatar da ita da kuma yin bayanansa a kanta. Wanda sai dai bayan na saurari jawaban nasa sai na ga babu shakka akwai abubuwan da ya kamata a yi gyara kuma a yi tsokaci kuma a yi nasiha kuma a nusar a faɗakar a cikin jam da shi Dr. Umar Kani ya gabatar a cikin wancan lakca nasa. Wanda lakcar tasa iya jawaban da ya ƙunshi awa ɗaya da wani abu ne, wanda kuma a ciki za a iya cewa idan an tattara gaba ɗaya abubuwan da yi magana a kansu ba su wuce abubuwa guda shida ba. In banda ɗan wasu abubuwa waɗanda suke za ka iya cewa kwatance-kwatance ne da lissafe-lissafe da ƙiyase-ƙiyasai waɗanda kusan za ka iya cewa sun fita daga ƙa'ida na ma maudu'i wanda ba sa kan layi na ilimi. Abu na farko na so na yi shimfiɗa akan cewa shi Dr. Umar Kani muna da alaƙa da shi, kyakkyawar alaƙa ta mutuntawa, ta darajantawa, amma matsala ta ilimi idan an zo da ita ba laifi ba ne ba don an yi musayar yawu, don an yi al'akhzu wa rad tsakanin mutane, komai alaƙarsu, komai 'yan uwantakarsu, komai zumuncinsu. Wanda kuma abun ban sha'awa ya yi wannan lakca tasa ba tare da zage-zage ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da abubuwa makamantan wannan ba, wanda kuma dama haka aka saba, haka aka san shi. Kuma gidansu ma gida ne wanda yake na tarbiyya, wanda ba ma fatan irin waɗannan abubuwa da wasu suka yi ya zamanto shi ya siffantu da shi. Da dama daga cikin wanda suke Tijjaniya wasu sun yi jawabai, wasu sun yi Ƙadiriya ma an samu, amma za ka samu mafi yawansu abin da suka yi zage-zage ne, kamar da Nazifi Bichi wanda yake former commissioner na religious, za ga zage-zage, kamar Malam Nura Arze shi ma tsine-tsine, babu wani abu na ilimi a cikin jawabansa, kamar abin da Jamilu Alƙadiri shi ma wannan zage-zage ne da batu na a daki mutum, a cutar da shi, a masa. So kaga waɗannan ba wani abu da suka faɗa na ilimi balle har a ce an yi martani ko an yi magana a kansa. Illa kawai shi Dr. Umar Kani a cikin jawabansa akwai abin da za a ga kamar ilimi ne, akwai abin da za a ga kamar akwai wani dalili, akwai wata hujja a ciki, amma babu shakka babu wata hujja shi kansa a jawabansa. Duk da ya yi ƙoƙari cikin tsari da ya kamata a ce an tattauna wannan mas'ala ya tattauna ta. To da haka insha Allah ta'ala nukɗoɗi guda shida su ne zan yi magana a kai, wanda kuma duk wanda ya ji jawabansa da izinin Allah zai san cewa a jawabansa abin da yake da alaƙa da ilimi ba su wuce waɗannan nukuɗoɗi guda shida ba, wanda kuma insha Allah ta'ala za mu magana a kansu. Wanda kuma a bisa al'ada duk maganarsa sai mun danna shi ya faɗa, sannan kuma da izinin Allah sai mu ba shi amsa a kai. Da haka za mu je nukuɗa ta farko mu ji me yake cewa a cikin jawabansa.
Wannan abu. Duk mutumin da ya zo ce zai soke abin da ya faru kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi da hadisai da sauransu, to kana nema ka rusa tarihin Larabawa kenan da baki ɗaya. Tun da haka ne, Ita wannan mas'ala cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama mahtunan masrura qabla nubuwwati ne ko ba'da nubuwwati? Qabla nubuwwati. To kaga tunda qabla nubuwwati ne, ashe mas'ala ce ta malaman sira kenan, ba matsala ce ta malaman hadisi ko malaman sunna da ake faɗa ba. Wannan yana da kyau ɗaliban ilimi ku fahimci wannan abu. Duk mutumin da ya zo ce zai soke abin da ya faru kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi da hadisai da sauransu, to kana nema ka rusa tarihin Larabawa kenan da baki ɗaya, domin babu nassin hadisin da ya tabbatar. Yanzu misali, an yi Imrul Qais ko ba ba? To a cikin Bukhari za mu tabbata an yi shi ko ba ba? A cikin Muslim za mu tabbatar? A cikin Abu Dawud za mu tabbatar? A cikin Muwatta za mu tabbatar? Ai kaga babu su ko? Amma an yi su ko ba a yi su ba? Sarakuna na Gassana, sarakuna na ƙasar Yaman, sarakuna na kaza kaza, an yi su ko ba a yi su ba? To a cikin Bukhari za ka tabbatar? A cikin Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud? Kaga abin ba zai yi ba kenan ko? Shi yasa abin da ya faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qabla nubuwati wajen malaman sira za ka yi. Shi yasa wannan matsala da ake magana a kanta, duk littafin sira na duniya in ka ɗauka, in dai ya cancanci a karanta shi, to za ka ji ya kawo wannan magana ta wulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama mahtunan masrura. Wata riwaya kuma wulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama makhulan mahtunan masrura. Wata riwaya kuma da manzon Allah shi ya faɗa da bakinsa yana cewa inna min karamati ala rabbi, yana
Zai kammala.
daga cikin daraja da alfarma da nake da ita a wajen Ubangiji na subhanahu wa ta'ala, anni wulidtu maftunan masruran, cewa an haife ni da shayi kuma an haife ni cibiyata an yanke ta, ba daga baya aka yanke min ita ba. To waɗannan maganganu da na
So wannan jawabi da aka ji daga Dr. Umar Kani na cewa da abin da ya shafi rayuwar Manzo Allah sallama kafin aiko shi ba a wajen malaman hadisi za a neme shi ba, a'a, za a koma cikin littattafai ne wanda suke na sira. So ana so in janyo hankalin mutane, duk da shi ma alhamdulillah ya yi wannan ƙoƙari wajen faɗar abin da zan faɗa ɗin, cewa ita sira ta manzo Allah sallallahu tana da masadir nata, kamar yadda muke cewa masadir tashri'il Islami. To ita ma sira tana da masadir nata, wanda za ka iya cewa kamar source ɗin da ake ɗauko sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani shine masdari na farko, hadisan manzo Allah sallama su ma masdari ne da ake ɗauko tarihin manzo Allah sallama. Haka nan wato kutubul hadis kenan. Haka nan akwai kutubu dalailin nubuwa, su ma ana ɗauko sira ta Annabi sallallahu. Haka nan kutubu shama'il, haka nan kutubul khasa'is, ana ɗauko sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan abin da ya shafi kutubu sira ɗin. So idan ka ɗauko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka kasa shi kaso 100, za ka samu abin da yake kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kaso 20 bai kai ba. Abin da malamai suke kawo na tarihin manzon Allah sallama kafin haihuwa, kafin aiko shi ya zama annabi, na tarihinsa kafin ya zama annabi sallama, wato tun daga haihuwarsa har zuwa shekara 40, za ka samu bai wuce kaso 20 na tarihin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan abin da yake so ya tabbatar na cewa a'a, lallai a yi dogaro bisa littattafai na sira, malaman hadisi ba su tattaro tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za ka babu shakka wannan ba haka ba ne ba. Domin hatta a cikin abubuwan da suke kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu malaman hadisi da dama suna rawaitowa manzo Allah ya kiwon dabbobi, manzo Allah sallallahu alaihi ya kiwon dabbobi, malaman hadisi sun rawaito wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarci Hilful Fudul, malaman hadisi sun rawaito. Malaman hadisi sun rawaito da Annabi sallallahu alaihi kiwon dabbobi da dama daga cikin ahdath da suka faru Kafin aiko manzo sallallahu alaihi hadisi sun yi babuka akai. Abu na biyu a cikin jawabansa da yake ta wannan bayani na cewa wai an haifa na sallama maktunan masrura, an haifi manzo sallama cewa da shayi sannan kuma da yankakke cibiya, ice duk littafi da ya kamata a karanta na sirar manzo Allah ya kawo wannan magana. To wannan maganar tasa ku sanya ta a matsayin kuskure na farko da Dr. Umar Kani ya yi a wannan babu. Domin ko duk wanda ya san ya karanta asirul magazi, ya san littattafan da aka rubuta a sira, zai san cewa littafin da aka fara dogaro da shi daga cikin manyan littattafai na sira shine littafi na Muhammad bin Ishaq, wato Al-Maghazi wa Sira. Muhammad bin Ishaq wanda ya rasu shekara ta 151 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin sa yana cikin mafi yawan malaman sira idan sun tashi bayani kan sirar manzo Allah sallama, madogarar su shine wannan littafi na Muhammad bin Ishaq. Amma batun cewa an haifi manzon Allah da shayi, an haifi manzon Allah da yankakke cibiya, babu ita a wannan littafin. Shi kuma yana cewa duk littafin da ya kamata ya cancanci a karanta shi na sira za ka samu wannan wato Muhammad bin Ishaq bai kata ba. Ibn Hisham da ya rasu 213, wanda shine ya zo yayi kamar ka ce tahzib na sira na Ibn Ishaq, ya ƙara wasu abu ya rage wasu abu da makamantansu, shi ma bai yi bayani akan wannan matsala na yin shayi ko yankakke cibiya da manzara sallama ake cewa ya zo da shi duniya ba. To waɗannan littattafan guda biyu su ne jigo, su ne madogarar dukkanin wani wanda izo yake rubuta sira ta manzara sallama. Ban jin akwai wani malami da ya rubuta sirar manzara sallallahu alaihi wasallama bai yi magana akan Ibn Ishaq ko ya magana akan Ibn Hisham ba, domin waɗannan malaman su ne madogara wajen rubuta sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su ba su yi wannan ma magana ba. Abin da yake faɗa kuma yake ƙoƙari ya kauce masa na malaman hadisin, malaman hadisin su ne farkon waɗanda suka fara rawaito cewa wai an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makhtunan masrura. Idan ka koma zaka ga Muhammad bin Sa'ad, Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqatul Kubra nasa wanda ya rasu 230, zaka samu kusan shine mafi daɗewar littafi da ya hakaito wannan magana na cewa walidan Nabi sallallahu alaihi wasallama makhtunan masrura. So kaga anan Dr. Umar Gani ya faɗa cikin kuskure na ilimi. Waɗanda yake cewa kada a dogara da su wajen sira ta manzo Allah sallama cewa ba ɓangaren su bane ba, to su ne kuma suka rawaito wannan. Kaga kenan tunda su ne suka rawaito wannan magana, wajibi ne maganar a gina ta a kuma tabbatar da ita bisa ƙa'idodi da dokoki na ilimi da malaman su hadisin suka ɗora a kai. Domin ba batu ne na wai Ibn Sa'ad ya kawo ko Ibn Hisham ya kawo ba, a'a, magana ake na cewa Ibn Sa'ad shine mafi a iya bincike mafi daɗewan malamin da ya kaito wannan magana cewa an haifi Annabi sallama makhtunan masrura. Kenan kaga abinda daktar ya faɗa akwai nau'i na me ya ɗauko ya nuna a ina Ibn Hisham ya faɗi wannan magana. Malaman duk da suke nakalta malaman sira wanda suka zo a baya, dukkanin wanda ya rubutu na sirar manzo Allah sallama daga baya zaka samu yana dogaro ne bisa littattafan malaman hadisi da suka kawo magana. Ko dai a ce da kai Ibn Sa'ad ya kawo, ko a zo a ce da kai Baihaqi ya kawo a Dalailun Nubuwa, ko a ce da kai Abu Nu'aym al-Asbahani ya kawo a cikin Tarihu Asbahan, ko ya kawo a cikin Dalailun Nubuwa, ko a ce da kai Ibn Asakir ya kawo Cikin tarihin Madinatu Dimashq da makamantansu, duk wanda suka zo a bayansu zaka ga suna dogaro ne daga cikin littattafai na malaman hadisi. Kenan kaga hadisin wajibi ne ya zamanto mai ya bi ta kan dokoki da ƙa'idodi na su malaman hadisi. Wannan nuko kenan kuskuren da Umar Kani ya faɗa a dangane da wannan mas'ala. Mu je batu na biyu, shi ma ku ji me yake cewa dangane da ita dai wannan mas'ala. Bari mu ji me yake cewa sai mu bashi amsa akai.
Duk duniya in kuka je, duk da za ku ɗauko kowane littafi ne ka ɗauko shi ka duba. Za ga wannan magana ana jingina ta ne zuwa ga wurare guda biyu. Wulidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura. Wulidan nabi. To waɗannan maganganu da na kawo guda uku, da Allah bai masa kallo na ilimi kamar da muka ɗauko magana. Duka duniya, duk duniya in kuka je, duk da za ku ɗauko kowane littafi ne ka ɗauko shi ka duba. Za ga wannan magana ana jingina ta ne zuwa ga wurare guda biyu. Wulidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, magana ce tana na Aminatu, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji za a ce ita ta faɗa, ita ta faɗa, ta faɗa, ta faɗa, ta faɗa. Ana jona shi da maganar da take cewa lokacin da na haifi manzo sallallahu alaihi wasallama sai na ga wani haske ya fito. Ana jona wannan magana. Ɗayan kuma min karamati ala rabbi, wannan magana ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka je, duk littattafan da za ka duba na sira gaba ɗayansu, kowanne ka ɗauko, maganganun nan guda uku za a kawo. Biyu ana jingina su ga Nana Amina, ɗaya ana jingina su ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamai da suka tashi za su yi magana akan wannan, sai aka samu maganganu guda biyu. Maganganu na farko, wanda shi ne waɗanda waɗancan mutane suka ɗauka suka ce shi ne maganar za a ɗauka. Mu ɗauki maganar daki-daki. Walidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, suka ce wannan ruwaya ce da'ifiya, bata inganta ba. Da'ifiya ba mawdu'iya ba, da'ifiya ba mawdu'iya ba. Haka nan walidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, ita ma da'ifiya ce, bata inganta ba. Haka nan min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan masrura, suka ce ita ma da'ifiya ce, bata inganta ba. Waɗannan maganganu guda uku, idan ka duba cikin littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da littafin sa dai akan Ahkamul Maulud, shi Ibn al-Qayyim wannan maganganun ya kawo, ya gwangwaje, ya magana iya fahimtar sa, yace wannan magana ba su inganta ba. Kuma duk wanda yake sukan wannan magana, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja, ba zai kama maka malami na uku ba, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja akan wannan ɓangare. To shikenan.
To, an ji jawaban Dr. Umar Kani akan wannan mas'ala, wanda shi ma wannan akwai kuskure biyu a cikin jawaban nasa. Duka jawaban nasa wannan kuskure ne. Kuskure na farko shine cewar da wai duk littafin da za a ɗauko na sira wai yana jingina wannan magana ne ta wulidan nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, ko kuma me min karamati ala rabbi, da sauran alfaz ɗin da ya ambata, cewa wai ana jingina su ko dai zuwa ga Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka wannan nuƙɗar da i magana a kanta nuƙɗa ce wadda ya faɗa cikin kuskure. Domin ko wannan maganar inda a ce ya bi magana sosai, ban jin akwai wani littafi mu'tabari da ita taɓa jingina wannan magana zuwa ga Amina bint Wahab mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban jin akwai wani littafi mu'tabari da ake zina da shi da ita taɓa jingina wannan maganar zuwa ga Amina bint Wahab mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ku wannan magana kana zuwa littattafai zaka samu ana jingina ta ne zuwa ga mutane guda biyar, mutane biyar. Na ɗaya Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine kuma hadisi na Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda manzon Allah wai ake cewa ya ce min karamati ala rabbi. Wannan ruwaya ta ɗaya kenan. Ruwaya ta biyu wanda ake jingina masa wannan shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda na uku shine Abdullahi Ibn Umar, na huɗu shine Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na biyar kuma shine shi Abdullahi ibn Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wato ko dai a jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi ne ya faɗa cewa min karamati ala rabbi, ko a jingina ta zuwa ga Abu Huraira, Abu Huraira ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam wulida mai makhtunan, ko a jingina ta zuwa ga Abdullahi dan Umar ya ce wulida Rasul sallama makhtunan masrura, ko a jingina ta zuwa ga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib da ya ce wulida Rasulullah sallama makhtunan masrura fa a'jaba dhalika jaddahu wa hazi indahu wa qala la yakunanna libni hadha sha'nun wa kana lahu sha'an, ko kuma a jingina ta zuwa ga Abdullahi, afwan, Abdullahi ibn Abbas shine na biyar, Abdullah ibn Abbas wanda yake cewa walidan Nabi sallama masruran makhtuna. Wannan su biyar su ne wanda ake jingina sunan magana, wanda kuma duka akwai guraren da waɗanda ruwayoyi suka zo. Na san insha Allah ta'ala yau matubular sara'ir tana nan zuwa ranar da Malam Lawan zai shaƙe su, zai musu bayani akan waɗannan hanyoyi, wanda kuma babu wata hanya guda ɗaya cikin waɗannan da ta inganta, ko ɗaya babu. Duk waɗannan hanyoyi guda biyar, ko dai a ce Annabi ya faɗa, ta Annabi bai faɗa ba, ko a ce Abu Huraira ya faɗa, bai inganta ba, ko a ce Abdullahi bin Umar ya faɗa, bai inganta ba, ko a ce Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya faɗa, bai inganta ba, ko a ce Abbas ya faɗa, afwan, Abdullahi bin Abbas ya faɗa shine na biyar, shi ma wannan duka ba su inganta ba. Da haka kenan Dr. Umar Kani da ya ce wai ana jingina ne ko dai zuwa ga Annabi ko zuwa gawa ga Nana Amina, wannan babu shakka kuskure ne na ilimi, wanda muna neman i fito i nuna mana littafi mu'tabari da ake jingina wannan magana zuwa ga Nana Amina. Wannan kuskure na farko a maganarsa kenan. Kuskure na biyu a jawabinsa da ya zo sai ya ce wai batun cewa wannan abin bai tabbata ba ko bai inganta ba, Ibn al-Qayyim ya yi tafarrudi da shi, babu malami ko na biyu yake so ya ce, sai ya ce wai na uku. Ina ga yana so ya ce na biyu ne, ba malami na biyu da ya faɗa ka, Ibn al-Qayyim shine ya faɗi wannan kawai. So wannan shi ma kuskure ne da shi Dr. Umar Kani ya faɗa a ciki. Ba zan yi magana akan dukkanin malaman da suka ce wannan abin bai inganta ba. Zan taƙaita akan wasu, saboda na san a Sheikh Lawan Abubakar yana nan zai fito musu da waɗannan maganganu, amma ni zan taƙaitu da iya malamai 'yan kaɗan. Mu fara da Ibn Abdulbarr. Ibn Abdulbarr kowa ya san ya gabaci Ibn al-Qayyim ma, ya rasu 463 bayan hijirar manzala sallallahu alaihi wasallam. In ka koma cikin littattafansa, sawa'un cikin al-Isti'ab da cikin littafinsa na at-Tamhid, zaka samu yayi maganganu akan wannan mas'alar. Da ya zo a cikin al-Isti'ab a juz'i na 1 shafi na 51, ba laifi yan uwa su je su duba, ya ce wa qad ruwiya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wulida makhtunan. Yace an rawaito wai manzo Allah sallama an haife shi da shayi, min hadisi Abdullahi bin Abbas an Abi al-Abbas bin Abd al-Muttalib qala wulida Rasulullah sallallahu alaihi maktunan masrura, yani maqtu' as-sirra, fa a'jaba bidhalika jadduhu Abd al-Muttalib wa qala la yakunanna libni hadha sha'anun azim. Wannan isna hadisin da muka karanta dazu. Sai ce walai isa isnadu hadith al-Abbas hadha bil qa'im. Yace isnadin wannan hadisi na al-Abbas ba isnadi ne mai kakke ba, Ba isnadi ne wanda ya inganta ba, in jiwa in je Ibn Abdul Barr An-Namiri rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 463. Kenan ya gabaci wa? Ya gabaci Ibn al-Qayyim. Ya gabaci Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya rasu 751, wanda ya rasu shekara ta 463. Kafin shi, kafin Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi wanda ya rasu 597, shi ma ya ce hadisi ne bai inganta ba. Ka koma cikin Al'ilal al-Mutanahiya fil Ahadith al-Wahiya nasa, juz'i na 1, shafi na 165 zuwa 166, ya kawo wannan hadisi ta kan Anas dan Malik, ta wadda a ciki da ya zo sai yake magana akan wani rawi wanda shine Sufyan ibn Muhammad al-Massisi. Da ya zo kai sai ke tafara da bihi Sufyan. Qala Ibn Adi kana yasruqu al-ahadith. Wannan Sufyan din yana sa ta hadisai, wa yusawi al-asanid, yana yin abin nan taswiya na hadisai, shine tadlisu taswiya. Yace wa fi hadisi mawdu'atin, a cikin hadisansa akwai hadisai mawdu'ai. Wa yake kawo wannan? Shi dai Ibn al-Jawzi. Wa qala Ibn Hibban la yajuzu al-ihtijaj bihi. Ibn Hibban ya ce ba a kafa hujja da shi. Sai ƙarshe Ibn al-Jawzi sai ya ce qultu, nace wala shakka annahu da maktunan, ba makawa an haifi annabi da shayinsa, gaira anna hadha al-hadith la yasihhu bihi, sai dai wannan hadisin bai inganta da shi ba. To Ibn al-Jawzi ya riga Ibn al-Qayyim cewa wannan hadisi bai inganta ba. Banda su akwai wanda shi ma ya ga Ibn al-Qayyim faɗa cewa bai inganta ba, shine al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 748. Shi ma idan ka koma cikin littattafansa yayi magana akai, har ma ta kai ga Ibn al-Mulaqqin ya nakalto a cikin Mukhtasar Istidrak al-Hafiz Az-Zahabi ala Mustadrak Abi Abdullah al-Hakim, juz'i na 2, shafi na 1055, a hadisi na 446. Ƙarshe sai ya kawo maganan me Alhakim da yake cewa mutawatiri ne, wanda na san za a yi magana akan ta nan gaba wataƙila a lokacin muƙabala. Da aka zo sai al-Imam Az-Zahabi yace ma a'lamu sihhata dhalika fa kaifa yakunu mutawatiran. Zahabi yace ni ban ma san wannan hadisi ya inganta ba, ta ya kuma za a ce mutawatiri ne? Zahabi kai tsaye ya raunana wannan. Kenan kafin Ibn al-Qayyim, Ibn Abdul Barr ya ce bai inganta ba, Ibn al-Jawzi ya ce bai inganta ba, Az-Zahabi ya ce me bai inganta ba. Bari maka ladan gabe, Dakta, Allah ya kara maka lafiya, Dr. Umar Kani, da kake cewa sun ce ba maudu'i ba, wannan tukwici ne zan baka. A malamai akwai wanda suka ce hadisin ma maudu'i ne. A malamai akwai wanda suka ce shi wannan hadisi hadisi ne wanda yake maudu'i. Ibn al-Mulaqqin, ka koma cikin Gayatus Saul fi Khasa'is Rasul, a shafi na 301, yace wa ruya wa rawa Anasun mawdu'an, wa rawa Anasun mawdu'an. Anas ya rawaito hadisi wanda yake mai mawdu'i. Wanne ne? Min karamati anni wulidtu makhtunan wa lam yara ahadun sawati. Wai wannan hadisi wane ke faɗa? Ibn al-Mulaqqin. Ƙarshe sai ya kama magana na Ibn Dihya, yake cewa wa huwa hadithun masnu'ul isnadi, wannan hadisin ƙirƙirarren isnadi ne da shi. Yuhasabu alaihi al-muhaddithu, za a yi wa malamin hadisi wanda izantar da shi mai hisabi, in lam yubayyin illatahu yawm al-qiyama, in bai bayyana wa mutane illa saba ranar alkiyama, summa zakaraha, sannan sai ya ambace ta. Ibn Mulaqqin ya kawo daga Ibn Dihya cewa duk malamin hadisin da ya faɗi wannan hadisi bai ce ƙarya aka yi wa annabi ba, to ranar alkiyama sai an yi masa hisabi akai. Da haka batun da kake cewa wai da'ifi ba maudu'i ba, to wannan ladan gaba ne, dakta. A malamai akwai wanda suka ce maudu'i ne, kuma idan kun so za mu sake ƙara muku da wasu wanda su ma sun ce maudu'in ne, amma dai wannan misali ne kawai muke bayarwa. Wannan nukta ta biyu kenan, wadda ita ma duka kuskure dakta yi. Mu je nukta ta uku.
dangane da wani batu da yi, shi ma mu ji me yake cewa akai.
To shikenan, a ababi na at-taslimul jadali mun yadda wayannan hadisai da ita ne a yadda shi Ibn al-Qayyim din ya faɗa. A ƙa'idar su hadisi da ifi daidai yake da hadisi mawdu'i. Malaman ilimi, ɗaliban ilimi, kuna ji na ko? Su a wajen su alhadisu da ifi daidai yake da alhadisu al-mawdu. Shi yasa ba sa amfani da hadisi da ifi kwata kwata. To tunda wannan hadisi da ifi ne, to daidai yake da hadisi mawdu'i, kawai ai watsi da shi. Matsayin su kenan. To wannan magana ita kadai ta saba wa matsayi na Imam Ahlus Sunna na farko na duniya, shine Imam Ahmad bin Hanbali. A wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana da ka'ida da yake faɗa cewa idza rawaina fil halali wal harami shaddadna wa idza rawaina fil fada'il tasahalna. Yace idan muna ruwaito hadisin da ya shafi akan halal da haram, za a halatta halal ko za a haramta haram ko za a haramta haram, ya ce shaddadna, muna tsananta doka, ba ma karɓar hadisi sai sahihi ko kuma hasani. Wa idza rawaina fil fada'ili, amma idan muna ruwaya akan abin da shafi falala ta abubuwa, tasahalna, ya ce sai mu dan saki doka, da idi ma sai mu karɓe shi. Sauka a wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana amfani da hadisi da ifi, kuma shine shugaba na ahli sunnati wal jama'a a wajen su yadda suka ɗauka. Mu a wajen Imam Malik ne, tunda Imam Malik malamin Imam Shafi'i ne, Imam Shafi'i malamin Imam Ahmad bin Hanbali. Shekarar da Imam Abu Hanifa ya rasu, a shekara aka haifi Imam Shafi'i. Kaga ba su magana ba kenan. Imam Malik ya zauna da Imam Shafi'i, kuma Imam Abu Hanifa an
So kun ji wannan jawaban nasa, wanda ni daga cikin nasihar da zan yi a nan cewa yana da kyau shi dakta ya ƙaurace irin waɗannan maganganu. Akwai abin da zaka ga babu shi, bai kamata kuma a jingina wasu shi ba. Me na faɗa haka? Shi ne maganarsa da yake cewa wai mu a wajenmu, a wajensu hadisi da'ifi hadisi maudu'i kenan. Ad-da'if shine maudu'i mu. Duk hadisi da'ifi muna ɗaukar sa a matsayin me? A matsayin maudu'i. Babu shakka wannan kuskure ne. Yana da kyau malam, idan akwai wani cikin malamanmu wanda ya rubuta ko a kaset ya faɗa, ice idan an ce hadisi da'ifi daidai yake da hadisi maudu'i, dan Allah muna jira dakta ya nuna mana wajen ko ya kunna mana kaset ɗin mu gani. Ina ga duk wanda ya shiga aji ya san akwai bambanci tsakanin hadisi da'ifi da kuma hadisi wanda yake maudu'i. To kaga wannan iftira'i ne wanda kuma bai kamata shi dakta da girmansa da matsayinsa da mutuncinsa da darajarsa a same shi da irin waɗannan zantuka ba. Abu na biyu da yi magana a kai a cikin wannan sauti shine mawqifi na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. So wannan ba zan faɗaɗa ita ma a kai ba, kawai zan masa ishara ne. Al-Imam Ahmad bin Hanbal tabbas an samu ruwayoyi daga gare shi cewa idan za a rawaito hadisi wanda yake da alaka da halal da haram da abubuwan da suke wajibai, yana tsanantawa. In an samu abin da yake na fada'il, targhib, tarhib, Imam Ahmad ya ce me mukan dan saki lizzami, ba sai sharaɗin da muke sawa a wancan ba ma sasa a wannan. Wannan gaskiya ne. Daka Imam Ahmad a wajensa yana amfani da me? Alhadisu da'if. Amma kuma abin da nake so in wa malam ishara gare shi shine wani hadisi da'ifi Imam Ahmad yake kafa hujja da shi. Zan ba da littafi ɗaya kawai don matsala ce mai faɗi, ɗaliban ilimi na san sun santa. In ya koma cikin Al-Bahr al-Muhit na al-Imam Zarkashi a cikin juz'i na 7 shafi na 46 zuwa 47, ya yi wata mas'ala yake cewa mas'alatul mursal wa da'if aula min al-qiyas. Mas'alatun, ya ce mas'ala al-mursal wa da'if aula min al-qiyas. Da mursalin hadisi da da'ifin hadisi su ne me suka fi cancanta sama da qiyasi. Ma'ana ana ɗaukar hadisi mursal da hadisi da'ifi a gabatar da su akan abin da yake na qiyasi, ko a rinjar da su akan abin da yake na qiyasi. To ya kama magana ta Imam Ahmad bin Hanbal.
Ta Imam Abu Hanifa, inda yake a yi mun afuwa, inda yake cewa wa haka Sheikh Shihabuddin Abu Shama yake cewa Sheikh Shihabuddin Abu Shama ya hakaito fi kitabil Jahr bil Basmalati, a littafin Al-Jahr bil Basmala, an al-Qadi ibn al-Arabi, daga Al-Qadi ibn al-Arabi, shine Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, wanda ya rasu 543, annahu sami Abu al-Wafa ibn Aqil, ya ji Abu al-Wafa ibn Aqil, wanda malami ne cikin malaman mazhaba ta Hanbaliya, fi rihlati ila al-Iraq, a tafiyar da ya zuwa Iraq, ya ji shi yana cewa mazhabu Ahmad anna da'if al-athari khairun min qawi an-nazar. Cewa mazhabi na Imam Ahmad cewa athar, hadisin da yake da'ifi, shine mafi alkhairi sama da ra'ayi, sama da kiyasi kenan. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce, shine wa al-Maliki, ya ce wa hadhihi wahalatun min Ahmad la taliqu bi mansibihi, fa inna da'if al-athari la yuhtajju bihi mutlaqan. Domin ra'ayin shi Ibn al-Arabi, da hadisin da yake da'ifi ba a kafa hujja da shi a kowane ɓangare, a babin targibi ne, tarhibi ne, fada'il ne, kisas ne, duk ba za a kafa hujja da shi ba. To wannan ra'ayi Imam Ahmad kenan a babi na hadisin da yake da'ifi za a iya kafa hujja da shi a wasu guraren. To amma wani irin hadisi da'ifi shine abin da shi dakta bai magana akai ba. Ya kamata ya tattauna wannan mas'alar, tunda so yake gaya musu cewa to ko da wannan hadisan na an haifa annabi da shayi, an haifa annabi da yankakke cibiya, ko da da'ifai ne, to amma ai ana aiki da su. To shine ka magana Imam Ahmad domin ya karfafi zancensa da shi. To shine sai mu ce da shi wani irin da'ifi Imam Ahmad yake magana. To gashi al-Imam Az-Zarkashi zai wata magana. Al-Imam Az-Zarkashi sai ya ce wa qala ba'du a'immatil hanabilati al-mutaakhirin, wasu daga cikin limaman mazhaban Hanbaliya wanda suke na baya-baya suka ce hadha ma hakahu an Ahmad ibn Abdullah, wannan magana ta ce ana aiki da hadisi da'ifi a wajen Imam Ahmad shine abin da ɗansa Abdullahi ya hakaito masa, da karahu fi masail, ya ambaci haka a cikin masail nasa. Wa muraduhu bid da'ifi, amma abin da Imam Ahmad yake nufi da da'ifin hadisin da za a aiki da shi, gairu mastala alaihi almutaakhiruna, ba shine da'ifin da malamai na baya-baya suka yi islahi a kansa ba, min qismi sahihi wal hasani, na kasa hadisi tsakanin sahihi da hasani. Bal indahu alhadithu qismani, a wajen Imam Ahmad hadisi kaso biyu ne, sahihun wa da'if, sahihi da kuma da'ifi. Wa da'ifu, kuma da'ifin a wajen Imam Ahmad, man hatta ala darajati sahihi wa in kana hasanan, shine hadisin da bai kai sahihi ba ko da hasani ne. Kina Imam Ahmad da yake cewa za a yi amfani da hadisi da'ifi, ba hadisi da'ifi a istilahin malaman hadisi na baya ba, bayan an kasa hadisi tsakanin sahihi da hasani da kuma da'ifi. A'a, shi Imam Ahmad hadisi da'ifi a istilahinsa shine hadisi hasani mu a yanzu. So dukkanin waɗannan hadisan ko da na faɗa, hanyoyin nan guda biyar da aka rawaito cewa wai Annabi sallama wale da maktunan masrura, dukkaninsu babu hanya guda ɗaya da ta kai matsayin a ce mata hasana. Domin daga rawun da za a ce maƙaryaci ne, sai rawun da ake tuhumarsa da ƙarya, sai rawun da yake majhuli ne, sai rawun da yake matruki ne, sai rawun da yake munkar hadis ne, wanda wannan ka'ida ta malamai shine hadisul matruk la yu'tabaru bihi. Hadisin da za a ce rawi matruki ne ko muttamun bil kazibi ne, wanda dama shine matruk ɗin, ba a izina, baya ƙarfafa waninsa kuma waninsa baya karfafarsa. Wujuduhu ka adamihi ne, kamar babu shi ne. Da ka daina ɗauko magana Imam Ahmad wai dan ka kafa hujja da ita akan cewa ko da ifi ne za a iya amfani da shi. So wannan shi ma yana cikin kuskuren da dakta ya faɗa, wanda zan so a ce insha Allah ta'ala nan gaba bai faɗa cikin wannan kuskuren ba. Mu je abu na huɗu a gurguje cikin abubuwan da ya faɗa. Ya yi wata magana kan littattafai da suka yi bayani akan a Wannan matsala ɗin za mu ji shi me yake cewa. Bismillah, me yake cewa a gaba?
To kaga wannan magana da suka faɗa cewa hadisin nan da'ifi ne, don haka ba za mu yi aiki da shi ba, Imamu Ahmad bin Hanbal baya tare da su. To mu tafi akan cewa da'ifin ne. Idan da'ifin ne, kar ku manta da na ce muku malaman sira ne suka kawo wannan hadisin. Don Allah ne yasa duk sanda suka tayi suna sukan wannan hadisin ba su faɗi malami guda ɗaya wanda ya gabata a cikin malamai akan bai kyauta ba? Yanzu misali, bari in gaya muku tafai guda shida da suka faɗi wannan magana. Ku yi haƙuri sai na sa gilas, kun san ni ma tsoho ne. Ban aran gilas ɗin na bar shi a mota. To ba komai. Akwai malamin Izzuddin ibn Jama'a, an san shi ko? Izzuddin ibn Jama'a al-Katani ya kawo wannan magana a cikin littafinsa al-Mukhtasar al-Kabir fi sirati ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan a cikin littafinsa. Wannan littafin kafin a haifi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an rubuta wannan littafi. Kun taba jin an kira sunan wani malami an zage shi? Kaga ba taɓa ba ko? Akwai littafi na biyu, akwai al-Mukhtasaru fi akhbar al-bashar. Malamin da ya rubuta ya da shekara ta 732 ta hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Abul Fida Muhammad bin Shahinsha sunansa kenan. Kun ji kamar sunan yan China ko? Eh, saboda mafi yawanci wanda suka yi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima suna ƙasar Indiya. Wannan muhawara ce mai zaman kanta, wata rana za a yi ta. Ba ku ɗauka ko ɗan Yaman ko wai, a'a, manya manyan malaman hadisi suna ƙasar Indiya, ba da wasa kuma ake, malamai ne sosai. Saboda haka wannan malami ya rasu a shekara ta 732 bayan hijira ta manzon Allah. Kaga kafin a haifi Maulan Shehu Ibrahim kenan ko? Ba kafin a rubuta Alfaizul Ahmadi da sauransu ko? Kun taba jin an kira sunan wani malami an zage shi? Ba a taba ba. Akwai malamin nan Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman bin Faimar Az-Zahabi, ba wannan Az-Zahabi namu ba, ya rasu shekara ta 748. Ya rubuta wannan magana a cikin littafin sa Tarihul Islam wa Wafiyatul Mashahid wal Alam. Kun taba jin an kira shi an zage shi an ce bai kyauta ba? Ba ku taba jin sa ba. Akwai Umaru Abdul Muzaffar, ya wanda ya rubuta littafin sa, ya rasu a shekara ta 749. Ya rubuta littafin sunansa Tarihu Ibnu Alwardi, shi ma yana nan. Kun taba jin an kira wannan malama an zage shi? Ba a kira shi an zage shi ba. Akwai Ibnu Kasir, Ibnu Kasir mai tafsiri na Ibnu Kasir, wanda ya rusa shekara ta 774 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sun faɗi wannan maganganu, amma ba ku taɓa jin an kira su an ci zarafin su ko an zage su ba. Kaga wannan maganar malaman sira sun faɗe ta ko? To me yasa malaman sira suka faɗe ta?
To khalas. To wannan kun ji jawabansa, wanda su ma jawabai ne na ban mamaki sosai, wanda ban san me yake nufi da kawo ba. In yana nufin cewa waɗannan malamai sun kasin inganta, sai mu ce ba haka ba ne ba. Duk waɗannan malaman da ya lissafa, bari mu ɗan a gurguje mu faɗi wasu daga ciki. Misali, ya zo yana magana kan Izzuddin ibn Jama'a, sai ka littafinsa na Al-Mukhtasar al-Kabir. In ka koma cikin littafin shafi na 22 zuwa 23, zaka ga maganar da yi cewa wuri da sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura maqbudatun asabi'u yadayhi mushiran bis sababati kal musabbih biha. Wannan na ɗaya kenan. An haifi annabi da shayi da kuma mai yankakkiyar cibiya. Sai ya ce wa ruya anna Abdul Muttalib khatanahu yawm sabi'i. An kuma rawaito Abdul Muttalib shine ya masa shayi ranar 7 ga haihuwarsa. Wa ja'ala lahu ma'dubatan, ya hada masa walima ta suna, wa sammahu Muhammadan, ya ambace shi da wannan suna Muhammad. Nabi kenan. Na uku sai ce wa ruya anna Jibril alaihi salam khatanahu hina tahhara qalbahu. A rawaito kuma Jibril ne yi masa me shayi lokacin da ya tsaftace zuciyarsa. Anan Izzuddin ibn Jama'a me ya rinjayar? Bai rinjayar da duk ayyukan uku ya kawo. Kaga kenan da wannan da wannan da wannan duk ya kaga bai kamata ma dakta ya kashi ba. In ka koma littafi na biyu da ifada, wanda shine Littafi na al-mukhtasar kenan shi ma fi akhbar al-bashar ko wanda ya kawo shi. Eh na'am, ya ka al-mukhtasar fi akhbar al-bashar, shi ma da ya tashi ba littattafan tarihi ya koma ba, ya koma cikin dalailin nubuwa da isnadi. Ya koma cikin dalailin nubuwa da isnadi, yake cewa wa min dalailin nubuwati lil Hafiz Abi Bakrin Ahmad al-Baihaqi Shafi'i, sai kawo ta magana ya ce wa rawal Hafiz al-mazkur bi isnadihi al-muttasil bil Abbas radiyallahu anhu qala ulida Rasulullah sallama maktunan masrura. Kaga shi ma me ya dogara da wa? Ya dogara da abin da kawo da kuma me ba shi inganci. In ka koma ɗaya littafin da ya ambata shi ma na Ibn al-Wardi, zaka ga shi ma da ya tashi ice wa rawal Baihaqi bi isnadihi al-muttasil bil Abbas radiyallahu anhu qala wulida Rasul sallallahu alaihi wasallam maktunan ne masrura. Duk wannan suna dogaro da me? Da Baihaqi. Baihaqi ya faɗa. In ka koma zaka ga me maganar da ya faɗa, ya ce wata wai ba Zahabi namu, kuma Zahabin namu ne yake nufi. Wannan shi ma kuskure ne dakta kai. Zahabi shine wanda ya rasu 748. Tarihul Islam din nasa ne, ban sani ba ko a waya ka gani, amma da Tarihul Islam me nasa ne, kuma shine ya rasu da 748 din. Da Zahabi a wajensa wannan magana bata inganta ba. Za mu zo nan gaba insha Allah ta'ala za mu kawo maka me Zahabi ya rinjayar. Zahabi ya rinjayar da cewa kakansa Abdul Muttalib shine wanda yi masa shayi, shine abin da Zahabi ya rinjayar. Kaga ka kawo Zahabi a cikin jerin gwanon wanda suka kawo bai kamata maka kashi ba shi ma. Haka nan da ka kawo Ibn Kathir, shi ma ka ce Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya, shi ma bai kamata ka kawo ba, saboda Ibn Kasir gaba ɗaya dukkanin hanyoyin batun cewa Annabi sallallahu alaihi an haife shi da shayi ya ce duk ba su inganta ba. Shi yasa jiya ne mamaki wani da na gani yana program jiya, ban sani ba ko a shafin Sarki Zaki ne, wani ɗan Adamawa da ya tashi karantawa mai ya ma kasa karanta bakin, ya kasa fassarawa daidai, domin a cikin Bidaya wan Nihaya juz'i na 2 shafi na 324 a 25 afwan, bayan Ibn Kasir ya kawo ad-Dimashqi shine ya rasu 774, bacin ya kawo batun an haifi Annabi da shayi da kuma mai yankakke cibiya, sai ya ce wa qad da'a ba'dhum sihhatahu, wasu shashi sun yi da'awar ingancin wannan zance, lima warada lahu min ad-duruqi, saboda wai abin da ya zo na daga hanyoyin hadisin, hatta za'ama ba'dhum, har wasu shashin su suka raya annahu mutawatirun, cewa hadisi ne mutawatiri, wa fi hadha kullihi nazarun. Amma ya ce wannan magana dukkanin ta akwai duba, batun ya inganta, batun mutawatiri ne, ya ce duka babu wannan magana. Amma gashi yau dakta kana kawo su, kana kawo Ibn Kasir, kana kawo Izzuddin Ibn Jama'a, kana kawo al-Imam Az-Zahabi, alhali dukkanin su babu wani wanda a cikin su ya ce wannan magana ta inganta. Daga wanda zai kawo zantukan ya shiru, sai wanda zai kawo kuma zantuka yayi bayani sha bai inganta ba. So wannan shi ma yana cikin kuskuren da dakta ka fada, wanda ina ga matsayinka ya girma haka. Mu je abu na biyar a gurguje, saboda ba ma so makaratun na mai tsayi. Me yake ci a gaba?
Yanzu misali, da za ka je kasuwar Sabon Gari ka tadda mutane sun sha giya sun bugu, sai ka tambaye shi an yi yaƙin Mai Tatsina ko baya ba, me za su ce maka? To ƙarya suke ko gaskiya suka faɗa? To idan ka hukunta su da hukuncin at-tawatur inda muhaddisin, ƙarya suke yi. Amma idan ka hukunta su a matsayin at-tawatur inda ahli sira, gaskiya suka faɗa. An gane bambancin ko? To shikenan, mu malaman mu sun ɗauka wannan mutawatir ne inda ulama'i sira wa ulama'i tarikh. Su kuma wayancan sun ce ba mutawatiri ba ne, saboda me? Ya saba ka'idodi na tawaturi a wajen malaman hadisi, kuma gaskiya suka faɗa. Domin malaman hadisi suna tsanantawa wajen shuruɗu da zawabiɗu na rawi kafin a karɓi ruwayarsa. Amma malaman sira ba sa yin wannan tsanani wajen kafa shuruɗu da wajen dawabiɗu na wajen malaman da za su karɓi sira da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wajensu. Gaskiya su ba sa yin haka. To akan wannan magana, ɗazu ka kumanta na gaya muku maganganu ne guda uku.
Biyu ana jingina wa Nana Amina, ɗaya ana jingina wa manzo Allah. Kuma waɗannan malamai da suke sukan wannan matsala sun ce duka ukun da'ifai ne, kuma a wajensu da abba'ifu da almaudu duk ɗaya ne. To tunda ba mu da hadisin da za su dogara da shi akan wannan magana, sai suka ɗauki magana ta Ibn al-Qayyim da wasu malamai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shayinsa irin na sauran al'adar Larabawa ce. Shi kuma wannan ba hadisi a kansa, kiyasi ne. Ka a ce na batar da ku. Magana nake ta malamai, an fahimta ko ta makarantar zamani, ta makarantar zamani a makaranta haka ake yi. Kun ce hadisan nan guda uku da ifai ne, sai muka ce to tunda da ifai ne ya za a yi? Sai suka yi kiyasi, suka ce ai duka Larabawa ma dama haka ake yi, to tunda haka ake yi za mu kaddara haka aka yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To in haka ne, wannan abin da kuka faɗa shi kuma yana da nassi? Ba shi da nassi. Aka kuka yarda da shi saboda haka ake, kaga ya zama kiyasi kenan ko? Kaga sun kiyasta abin da ya samu manzon Allah da abin da yake samun waɗanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da suka yi a nan ne aka faɗa rami, domin nan ne kuma suka ja mu wani gida na ilimi kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usulul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa a cikin.
To, wani shi ma yana cikin kuskure da dakta ya kusan kamar da na faɗa, duka jawabansa na ilimi inda ba wannan kwatance-kwatancen ba za ka samu duka kuskure yayi. Shi yasa da mamaki yadda na ga ana kuzuzuta jawabin nasa, maganar gaskiya. So da wannan wallahi ka ɗauka wani dogon bincike ne. Wannan karatun nasa ɗazu na gama jinsa da yamma ina hanya ma. To amma a ce wannan kusakuran ya faɗa a cikinsu da mamaki sosai. Misali yanzu yana magana akan cewa wanda suka ce Annabi sallama an yi masa shayi ne bisa al'ada na Larabawa, ba su da hadisi a kai, kawai ƙiyasi suka yi. So wannan magana akwai ƙarancin bincike a cikinta. Domin ko wanda zan faɗe ta, me ake wa ake cewa yau Annabi sallama shayi? Ce ake kakansa Abdul Muttalib ko? Kuma ya ce wai babu ruwaya ko ba hadisi akan haka. Sai in ce ba babu ba ne ba. Ya koma cikin littafi na Ibn Abdul Barr zai ga ya kawo da isnadinsa. Ya koma cikin littafi na al-Imam Az-Zahabi a cikin Siyar ya yi magana a kai. A cikin Tarihul Islam ma ya yi magana a kai. A cikin Tarihul Islam a juz'i na 1 shafi na 485 ga abin da yake cewa qala al-Walid ibn Muslim an Shu'aib bin Abi Hamza an Ata al-Khurasani an Ikrima an Ibn Abbas anna Abd al-Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yawma sabi'ihi wa sana'a lahu ma'dubatan wa sammahu Muhammadan. Kana koma wajen Ibn Abdul Barr zaka ga da isnadin sa ya rawaito wannan magana, da isnadin sa har zuwa kan Ikrima, har zuwa kan Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas da kansa yake cewa lallai Abdul Muttalib shine wanda iyo manzala sallama shayi ranar 7 da haihuwarsa, shine wanda ya shirya walima, shine kuma wanda ya sa masa suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga ba wai kawai sun dogara me da kiyasi ba ne ba, a sun dogara da wannan. Shi yasa ma al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala da ya zo sai ya ce wa hadha asahhu mimma rawahu Ibn Sa'd. Wannan ruwaya ta cewa da Ikrima ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ita tafi inganci akan abin da Ibn Sa'ad ya rawaito daga Yunus ibn Ata. Yace haddathana al-Hakam bin Aban haddathana Ikrima an Ibn Abbas an Abi al-Abbas qala wulida an-nabi sallallahu alaihi wasallam makhtunan masrura. Yace ruwayar da Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa Abdul Muttalib Shine wanda iwa Annabi shayi ranar 7 ga haihuwarsa, shine wanda ya shirya walima, shine wanda ya sanya masa wannan sunan. Al-Imam Zahabi ya ce wannan ruwayar ta fi inganci akan ruwayar da ake cewa wai manzon Allah an haife shi da shayi ko an haife shi da yankakkiyar cibiya. Kenan wanda da kiyasi Az-Zahabi ya dogara? A'a, da ruwaya. Shi ma kuma Ibn Abdul Barr ya dogara da wannan ruwayar, sannan ya dogara da kuma kiyasin abin da yake faruwa. Da haka sun yi amfani da ruwaya da kuma mai kiyasin. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Isti'ab a juz'i na 1 shafi na 51, bacin ya kabatun cewa an haifa Annabi sallama da shayi, sai yake kawo abin da yake rusata, sannan sai ya ce wa fi hadisi bin Abbasin an Abi Sufyan, ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas daga Abi Sufyan fi qissati ma Hirakal, a qissa Abu Sufyan tare da Hirakal, lokacin da Abu Sufyan ya je wajen Hirakal, yace huwa hadithin thabitun min jihati al-isnad, yace hadisi ne tabbatacce ta fuskar isnadin sa, dalilun ala anna al-araba kanat taktatinu, dalili ne mai ƙarfi akan cewa me lalle Larabawa suna yin kaciya a al'adarsu. Wa azunni dhalika min jihati mujawaratihim fil Hijaz al-yahud, yace ina tsammanin hakan ya bayu sakamakon makotaka da suke yi a Hijaz da Yahudawa. Kenan kaga batun da dakta yana cewa da kiyasi suka dogara kuskure ne. A'a, sai da suka dogara da hadisin Abdullahi dan Abbas, sannan kuma suka ƙara da kiyasi cewa gashi ma a kissa na Hirakal da shi da Abu Sufyan an yi magana shayi, an yi magana kaciya. Da aka Ibn Abdul Barr ifirin jayar da batu na cewa me lalle manzo sallama Abdul Muttalib shine wanda yi masa shayi. Kenan kaga kuskure ne dakta ka zo ka ce kawai wai sun dogara da kiyasi akan wannan mas'ala din. Mu je abu na ƙarshe a gurguje, jawabin da yayi wanda kusan ina ga shine mas'ala na ilimi wacce ina ga ita ce ta ƙarshe wadda ya kawo na batun gabatar da ƙiyasi akan alhadisu da'if.
Kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usulul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa cikin wannan ilimin ba. Ban sani da ana biye da ni. Yanzu rigimar ta koma tsakanin hadisai da ifai guda uku da kuma kiyasi guda ɗaya. To ya za a yi kenan? To dole kuma sai an tafi babi na tarjihi. Ko hadisi sahihi da sahihi ne suka haɗu, sai ka da babi na tarjihi. Da hasani da hasani babi na tarjihi, da hasani da da'ifi ba tarjihi, da sahihi da da'ifi ba tarjihi. Amma girman mu ɗaya, ƙarfin mu ɗaya, sai mun je mun yi tarjihi. To yau sai ya zamanto da hadisin da aka ce da'ifi ne da kuma kiyasin da malamai suka ɗauka sun ci karo da juna. To sai muka ce to yanzu matsalar ta bar gidan sira, ta bar gidan malaman hadisi, a ɗauki matsalar a jefa malamai na usul fiqh. Malamai na usul suka ce ku kawo za mu karɓa. Da suka karɓi wannan matsala ya suka ce to yanzu a duba. Ƙa'ida shi ne hadisi da ifi kala biyu ne a wajen malamai na usul fiqh. Alhadisu ad-da'ifu al-ma'mul bihi da kuma alhadisu ad-da'ifu alladhi la yu'malu bihi, kala biyu ne. Akwai hadisi da ifin da ba a aiki da shi, akwai hadisi da ifin da ake aiki da shi. Misali, kamar mutane guda biyu ne ko uku suna yin ciwon kai, sai motar ka ta kakare. In suka haɗu su uku, ai za su iya tura maka motar ko? Su uku su tashe shi, su tura ta tashi ko? Amma sai zama akwai mutane guda uku duka a yanzu aka yanke musu kafafuwa, sai motar ta mutu, za su iya turawa ta tashi? To wannan shine hadisi da ifin da ba a aiki da shi, wanda ɓallewar tasa da rashin lafiyar tasa ta kai matsayin da ba za a yi amfani da shi ba. Amma irin waɗancan su ne wanda suka taru suka taimaka wa junansu za su iya yin aiki. Shine alhadisu da ifu al-ma'mul bihi. To sai zama to wannan hadisin tare da cewa da'ifi ne, duka malaman sira kuma sun yarda da wannan magana. Kun ga ana aiki da shi ko? To idan aka samu hadisi da ifin da malamai suke aiki da shi, ana rinjaye da shi akan kiyasi kowanne ne. Kun san dalili? Kiyasi shaci faɗi ne, shi kuma hadisi da ifi akwai yiwuwar annabin ya faɗe shi.
To da abin da ake sa ran annabi ya faɗa, da abin da wani ne yake tunanin shi ne daidai, to na annabin za a ɗauka a bar wannan. Kun ji ɗaya ko? Sai abu na biyu, wannan da Allah sai kun bincika sosai za ku tar da shi a karatu.
To, wannan gabar ita ma ba zan faɗaɗa ba. A batun gabatar da alhadisu da'if al-ma'mulu bihi akan ƙiyasi, wannan hadisin ko waɗannan ruwayoyin ko waɗannan zantukan ba sa cikin hadisai wanda ake aiki da su. Wannan a dunkule ne, a taƙaice, a gajarce. Ragowar fashin baƙi sai ranar da su Dr. Nazifi na Buci, su Malam Nura Arze, su Alƙadiri masu zage-zage da tsine-tsine, sai ranar da suka yadda aka zauna gaba da gaba tsakaninsu da babban shehin malami Sheikh Lawan Abubakar, a lokacin sai su bujiro da wannan a matsayin hadisan da suke mai al-ma'mulu biha. Tukuicin da zan masa shine mazhaba ko zance na Imamu Malik ibn Anas, cewa Imamu Malik a wajensa yana gabatar da alƙiyasu sahih ala khabar al-ahad, cewa ƙiyasi ma ingantacce a wajen Imam Malik yakan gabatar da shi akan me? Akan khabarul ahadi. Wanda wannan magana ce na san da za a iya tattauna ta, za a iya faɗaɗa ta, za a iya bincike kuma a kanta. Waɗannan hadisan ba sa cikin da suke al-ma'mul biha, kamar yadda na faɗa ba zan faɗaɗa ba. Na bar zancen mai a dunkule saboda dukkanin su rubabbun hadisai ne, dukkanin su matattun hadisai ne, hadisai ne waɗanda mai ba sa ƙarfafa juna, hadisai ne waɗanda shashinsu ba zai ƙarfafi shashi har su kai a cewa hadisi hasan ligairihi ba, kamar yadda na ga Malam Nura Arza yana faɗa. Wannan ba su daga ciki. In kuma ranar muƙabala ta zo sai ku zo ku yi mana bayani a kai. Wannan kusan su ne gaɓoɓi na ilimi da Dr. Umar Kani yi magana a kansu. Ragowar kwatance-kwatance, batun cewa abu idan ya zamanto wai mu'jiza dan a da mu'jiza ne, yanzu dan an samu wani abu ba zai sauya shi daga mu'jiza ba. Ya ba da misali kamar Annabi Suleiman, cewa Allah ya hore masa iska, yanzu kuma muna da jirgin sama. Kaga yanzu dan Allah, dan girman Allah, ta yaya zaka kwatanta mu'jizar Annabi Suleiman ta iska da Allah ya huwace masa ita da kuma jirgin sama? Ya zo ya kwatanta karama ta Sayyidina Umar na ya sariyatul jabal jabal da Sayyidina Umar ya faɗa lokacin da aka tafi yaƙi, Allah ya haska masa yi magana kuma sautinsa ya kai gare su, wai da cewa gashi yanzu ana bidiyo call ma. Yanzu dan Allah ta za a kwatanta wannan da wannan abun? Ya zo ya yi batun abubuwa makamantan wannan, wanda duka kaga ni a yadda nake kaddara shi, nake girmama shi, kuma nake ganin sa cewa mutum ne masani, ya fito daga gida na ilimi, ai ya girma irin waɗannan kwatance-kwatancen. Ka dai ƙyale su wancanan ka su ci gaba da kwatance-kwatance, amma kai da aka san ka da ilimi bai kamata ka dinga irin waɗannan ba. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a na Allah ya bayyanar da gaskiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin wannan gaskiya. Allah ya nuna mana ƙarya, ya kuma ba mu ikon kauce wannan ƙaryar. Shawara ta ƙarshe da zan bayar shine shawara zuwa ga 'yan ɗariƙa da kuma gwamnatin jiha. Gwamnati, akwai waɗanda suka nuno kansu suna da sha'awa na a tattauna da su akan wannan muƙabalar. Akwai Dr. Nazifi, ɗan Tijjaniya ne, yana can a garin Bichi, kuma tsohon kwamishinan harkar addinai ne da al'adu ne ko menene na manta. Mutumin mu ne, tare muke da shi kuma Kuma ɗan Tijjaniya ne, ɗan faira ne shi, ya yi tsine-tsinensa har da mu ya haɗa ya zazzage mu. So don girman Allah 'yan Tijjaniya ku taimaka, kuma dakta ne cikakke, masanin larabci, a biyu ke yake aiki. Don girman Allah 'yan Tijjaniya ku kawo shi ya zo a yi muƙabala da shi. Haka a Tijjaniya akwai Malam Nura Arzi, shi ma ya yi zage-zage da tsine-tsine ya rarraba ta, shi ma ya nuna sha'awarsa da kwaɗayinsa akan wannan muƙabala. Shi ma ya kamata 'yan Tijjaniya ku fito da shi ya zo a buga domin a gano shin da gaske ne shekara 45 ɗin da yake koyar da hadisan manzo sallama ya fahimci ma ilimin hadisin ko bai fahimci shi ba. Yana da kyau shi ma ku kawo shi. Haka nan banda shi akwai Malam Abubakar Baɗatai, shi ma na ga a shafinsa, duk da shi alhamdulillah abokinmu ne, kuma na ga ya ɗan fara fahimta abubuwa na gaskiya, tunda ya fi yana wa lallai babu shakka akwai bambanci tsakanin maganan Malam Lawan da kuma me magana na Abdul Jabbar ɗan Tamori. So in yana sha'awa shi ma da Allah waɗannan guda ukun sai ya zamanto su fito su wakilci Tijjaniya. A ɓangaren 'yan Ƙadiriya akwai Jamilu Alƙadiri mai mutawatiri, wanda saboda shi kaifin iliminsa banda zage-zagen da ya akan mimbari da 'yan kucikubamun mutanen nasa, to ya yi magana shi ma wadda da alama watakila ya ɗan san mas'ala ɗin, shi ma a Ƙadiriya ya kamata a kashi. Akwai Bazu Shekul Hadis, wanda idan ya bincike a laburare ɗinsa ji yake ƙasa kamar ba ta yi ɗaukarsa ba, kuma na san shi ma memba ne a shura. Don girman Allah gwamnati ki yadda ki haɗa shi ma ya zo a zauna a buga da shi. Ban sani ba wane ne cikon na uku, ban sani ko Musa Alƙasimi ne, duk da shi ban ji ta bakinsa ba, amma ko da Musa Alƙasimi ne sai ya zamanto ana da membobi guda uku, ga Jamilu Alƙadiri, ga Bazullahi, sannan kuma ga mai Ashafa Malam Musa Alƙasimi. Kaga uku sun samu a ina? A ɓangaren Ƙadiriya. Ga uku kuma sun samu a ɓangaren Tijjaniya. Shikenan mu idan an yadda an taimaka an ce mu zo ko da riƙe littafi ne sai mu ga ko Malam Lawan shi kaɗai ya ishe su wallahi. Sadaka mutane don girman Allah a kwantar da hankali, ba rigima ba ne, ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne, batu ne na me na a zo a tattauna bisa harka ta ilimi, abin da yake na gaskiya a nuna mutane, abin da yake na ƙarya a nuna mutane domin su guje shi. Ita kuma gwamnati muna kiranta cewa ta tsaya ta yi adalci, ta tsaya ta yi abin da yake na gaskiya. Ta ɓangaren mu ba mu yadda da a yi mana 'yan birin-birin ba. In za a yi wannan tattaunawa a haska ta live kowa ya kalla, ba batun a je a kulle mutane a ɗaki sannan daga baya a ce za a fitar. A haska ta duk duniya kowa yana gani, al'umma su alƙalanci. In Malam Lawan ba shi da gaskiya su sani, in yana da gaskiya mai su sani. Wannan shine mu abin da muke nema. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya agaza mana wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙara mata albarka, wannan jiha tamu Allah ya kwantar da ita, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimaki shugabanninmu, su mai girma gwamna Allah ya riko da hannayensu zuwa ga abin da yake so ya kuma yadda da shi. Ku yi haƙuri na tsawaita, ban ce za mu tsawaita ba. Kuma yan uwa wanda suke kallo suka saurare mu a wannan lokaci, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka nan amini ɗan uwa aboki Malam Awaisu Al'arabi Fage, wanda shine ya ɗauki tsara wannan bidiyo da haska muku shi, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci zuriyarsa, ya ƙara masa yalwa arziki, ya ji kan magabata baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.